Yanzu na ga abun mamaki, na ga masu mutunci, na ga wakilan unguwanni, na ga
Ba mutane sun yi yawa. An ba mu sola, ga shi nan sola yana nan yanzu. Ga shi nan.
A barka da a cikin maganar sola na manta.
Wallahi.
Maganan ma na manta wallahi, cak ya ɗauke ni. To, bayan haka kuma akwai wato ko zuwan Yaya Nasiru, Yaya Gude wanda ke kan tudu, zuwan sa Sarkin Matasan Nasarawa. A take an fara samun wayansu alheri wanda za a isar wa matasa. Na farko an samu sola wanda ya ce da shawara sai da shawarar majalisarsa yaya za a yi da wannan solar, ina ya dace a je a sa wannan solar. To ga sola ya zo, kuma ga shi ana cikin meeting, kowa yana gani ga shi nan, amma ana jiran shawarar matasa. Duk abin da aka hakkin matasa, shi ya ce zai kira majalisa, zai kira wakilan unguwanni, kuma su zo su gani a san yaya za a yi da shi. Ga solar nan, shine wannan, ga shi a hannuna wannan solar. To zuwan Yaya Adamu ne, zuwa Yaya Nasiru aka fara wannan, wato ko samun wannan ci gaban. To Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a ci gaba da samun ci gaba, Allah ya sa aiki ya dinga fitowa ana samuwa matasa su samu abun yi. Assalamu alaikum.
Giwa ka tare iyakanci, sarki ɗai yake da gumbacci. Ɗawisu irin adon da kake, mai nai yana da ganganci. Kuɗi ne suke ado, su marasu bar shi yayi mado. Rigar ka saraki komai adashi ɗin zai yi yayi ganganci. Shirin ka guda yakan sai gida. Shirin ka guda yakan sai gida. Ya aure ya ci da ma'in gida. Aure kan sai gida. Ya aure ya ci da ma'in gida. Aure ya ci da ma'in gida. Wuta tana wurin sarki, ilimi yana wurin sarki, arziki yana wurin sarki, ado yana wurin sarki, haƙuri yana wurin sarki, a duba yana wurin sarki, kuma a gyara yana wurin sarki. Giwa ka tare iyakanci, sarki ɗai yake da gumbacci. Ɗawisu irin adon da kake, mai nai yana da ganganci. Kuɗi ne suke ado, su marasu bar shi yayi mado. Rigar ka saraki komai adashi ɗin zai yi
Ya gagara hassada mahassada. Sannu lafiya mai holo a ba Allah. Sannu lafiya farin wata sha kallo. Sannu lafiya hadari maganin mai kafido. Sannu lafiya jikan waliyin Allah. Sannu lafiya amalan sarakuna. Sannu lafiya sarkin yaƙin ya gagara hassada mahassada. Sannu lafiya mai holo a ba Allah. Sannu lafiya farin wata sha kallo. Sannu lafiya hadari maganin mai kafido. Sannu lafiya jikan waliyin Allah. Sannu lafiya amalan sarakuna. Sannu lafiya.
Farar aniya, farin gani, farar kyauta, tun dama da addu'ar a ɗora ka ta'ala ya yi biyan buƙata ta. A gun ilimi kama wa gurbin nan, san addini kai ka ɗaga tutar nan, tarin jama'a kai ka doshi layin nan, ga ka san jama'a idan an zo tsarin nan, ga Allah sai ya dafa ikon nan kaji. Kura kauce kin je, ga zaki nan ya zo. Ga kaɗan tarihi sarki, ga kaɗan manya ne, kayi karatu kai imani kayi, masu tsoron Allah yayi, masu san ingancin aiki, kar su nemo ɗan mai ƙarfi. Yanzu shi tasirin al'amura masu yi don Allah sun fi. Yanzu sojan ne mai girma, ga shi ɗan limamin girma, ga sani ga kuɗi ba dama. Damisa ɗan ɗan mai ƙarfi, Mejo Janar Ibrahim Jirgi. Damina mai gyara abinci, babban shiri limamin sauƙi.
Giwa ka tare iyakanci, sarki ɗai yake da gumbacci. Ɗawisu irin adon da kake mai nai yana da ganganci. Kuɗi ne suke ado, su marasu bar shi yayi mado. Rigar kasaraki komai adashi ɗin zai yi yayi ganganci. Shirin ka guda yakan sai gida.
Shirin ka guda yakan sai gida.
Ya aure ya ci da ma'yan gida.
Aure kan sai gida.
Ya aure ya ci da ma'yan gida.
Aure ya ci da ma'yan gida.
Auta tana wurin sarki, ilimi yana wurin sarki, arziki yana wurin sarki, ado yana wurin sarki, haƙuri yana wurin sarki, a duba yana wurin sarki, kuma a gyara yana wurin sarki. Giwa ka tare iyakanci, sarki ɗai yake da gumbacci. Ɗawisu irin adon da kake mai nai yana da ganganci. Kuɗi ne suke ado, su marasu bar shi yayi mado. Rigar kasaraki komai adashi ɗin zai yi yayi ganganci. Shirin ka guda yakan sai gida.
Shirin ka guda yakan sai gida.
Ya aure ya ci da ma'yan gida.
Aure kan sai gida.
Ya aure ya ci da ma'yan gida.
Aure ya ci da ma'yan gida.
Auta tana wurin sarki, ilimi yana wurin sarki, arziki yana wurin sarki, ado yana wurin sarki, haƙuri yana wurin sarki, a duba yana wurin sarki, kuma a gyara yana wurin sarki.
Farar aniya, farin gani, farar kyauta, tun dama da addu'ar a ɗora ka ta'ala ya yi biyan buƙata ta. A gun ilimi kama yi wa gurbin nan, san addini kai ka ɗaga tutar nan, tarin jama'a kai ka doshi layin nan, ga ka san jama'a idan an zo tsarin nan, ga Allah sai ya dafa ikon nan kaji.
Kura kauce kin je, ga zaki nan ya zo.
Farar aniya, farin gani, farar kyauta, tun dama da addu'ar a ɗora ka ta'ala ya yi biyan buƙata ta. A gun ilimi kama yi wa gurbin nan, san addini kai ka ɗaga tutar nan, tarin jama'a kai ka doshi layin nan, ga ka san jama'a idan an zo tsarin nan, ga Allah sai ya dafa ikon nan kaji.
Kura kauce kin je, ga zaki nan ya zo.
Farar aniya, farin gani, farar kyauta, tun dama da addu'ar a ɗora ka ta'ala ya yi biyan buƙata ta. A gun ilimi kama yi wa gurbin nan, san addini kai ka ɗaga tutar nan, tarin jama'a kai ka doshi layin nan, ga ka san jama'a idan an zo tsarin nan, ga Allah sai ya dafa ikon nan kaji.
Kura kauce kin je, ga zaki nan ya zo.
Farar aniya, farin gani, farar kyauta, tun dama da addu'ar a ɗora ka ta'ala ya yi biyan buƙata ta. A gun ilimi kama yi wa gurbin nan, san addini kai ka ɗaga tutar nan, tarin jama'a kai ka doshi layin nan, ga ka san jama'a idan an zo tsarin nan, ga Allah sai ya dafa ikon nan kaji.
Kura kauce kin je, ga zaki nan ya zo.
Ya gagara hasada mahasada, sannu lafiya mai holo a ba Allah, sannu lafiya farin wata sha kallo, sannu lafiya hadari maganin mai kafido, sannu lafiya jikan waliyin Allah, sannu lafiya amalan sarakuna, sannu lafiya sarkin yaƙin sarkin musulmi, zauna daidai da ƙarfin Allah, kowa ija.
Giwa ka tare iyakanci, sarki ɗai yake da gumbacci. Ɗawisu irin adon da kake mai nai yana da ganganci. Kuɗi ne suke ado, su marasu bar shi yayi mado.
Rigar ka saraki komai a dashi ɗin zai yi yayi ganganci. Shirin ka guda yakan sai gida. Shirin ka guda yakan sai gida. Ya aure ya ci da ma'yan gida. Aure kan sai gida. Ya aure ya ci da ma'yan gida. Aure ya ci da ma'yan gida. Kyauta tana wurin sarki, ilimi yana wurin sarki, arziki yana wurin sarki, ado yana wurin sarki, haƙuri yana wurin sarki, a duba yana wurin sarki, kuma a gyara yana wurin sarki. Giwa ka tare iyakanci, sarki ɗai yake da gumbacci, ɗawisu irin adon da kake mai nai yana da ganganci. Kuɗi ne suke ado, su marasu bar shi yayi mado. Rigar ka saraki komai a dashi ɗin zai yi yayi ganganci. Shirin ka guda yakan sai gida.
Abin da zai yi yana yin sa da ilimi. Allah ya saka wa hakimin nan da alheri. Kuma muna roƙon dattabai, ba iya na Nasarawa ba, dattaban Mubi gaba ɗaya su taya shi da addu'a, su taya shi da addu'a. Ƙoƙarin da yake yi, Allah ya taimake shi, Allah ya sa kuma ya gama da duniya lafiya. Shi kuma hakimi mutum ne mai biyayya, kuma mutum ne mai jan kunne a wajen matasa wajen su yi biyayya, don ya ce zuwa gaban matasa su ne da gari. A saƙon da nake bayarwa dai, ina miƙa gaisuwa ga manyan 'yan siyasa, ina miƙa gaisuwa a gare su, gwamnan Adamawa da 'yan majalisu da kuma ciyamomin mu da kuma kansiloli.
wannan kuma sai ganin cewa Kuma a yanzu da goyon bayan cewa waɗanda suka idan ya an ba shi ya Don yanzu ma ai bai bata ba.
gaisuwa Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Don har lokacin da aka yi kira zai ba shi, ko da kana so ko ba ka so ka karɓa, wannan shi ne shugaba na gari. Shi yasa nake da ƙarfin gwiwa kan cewa Yahaya Nasir zai kai mu ga ci, zai kai Nasarawa ga number 1 a district na Adamawa gaba ɗaya.
Mu ne masu magana.
Eh, alhamdulillah, gaskiya ina kira ga matasa cewa a ba ma Yahaya Nasir goyon baya, domin ko da yaya kake, idan matasan ba sa yi da kai, don ya ga darasi a farko, ya ga a na biyu. Idan misali ka kauce hanya kaɗan, gaskiya matasa za su yi kuma babu shi. Amma ina kira ga matasa a yi ƙoƙari a ba mu goyon baya, kuma mun tabbata cewa ba za mu bari a shi kaɗai ba. Mu ne na kusa da shi, mu ne fadawansa, wanda duk wani abun da zai yi, zai yi da shawara. Ina da garanti cewa zai yi da shawara, mu ma za mu ba shi da abun da muka ga Allah ya sanar da mu, za mu yi mu kara masa. Kai, fata na na alkhairi ga Nasarawa District gaba ɗaya, kuma har ga shi tsohon sarki da aka cire, ina masa fatan alkhairi. Allah ya bashi abun da ya fi wannan ma, kuma ya rungumi kaddara kan cewa Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ba ma Yahaya Nasir mulki. Idan da goyon baya, ya yi mubaya'a ga Yahaya, ko kuma ina kira ga sauran fadawa waɗanda ba su zo ba, su zo su yi mubaya'a ga Yahaya domin a samu ci gaba a Nasarawa.
Ni ne Mustapha Jaba, muna jakadan Nasarawa District. Yanzu muna murna da abun da kaninmu ya samu, shine sarkin matasa na Nasarawa District yanzu. Mu kuma muna biyayya duk inda za a je batun matasa. Ina sarkin matasa na Yahaya, mu sarkin mu kenan na matasa. Muna goyon baya. Allah ne ya bashi. Wancan in Allah ne ya bashi lokacin da ya ga dama. Wannan kuma shi ne yanzu Allah ya ba wannan lokacin da ya ga dama kuma. Kuma muna biyayya.
Ina wannan? Ina Wannan sarkin gabas.
Ga Biliya, ga Biliya.
Zo.
Ga Hamza.
Yi magana. Hamza mai shaidun mu kaɗan kaɗan ne.
Masani kaɗan ne kawai.
Ina sarkin yamma?
Wallahi daga cikin gari sarkin yamma. Na ce gara in so ko haka.
Ta gwagwarmaya dama tun lokacin farkon tafiya muna tare da shi, kuma yau haƙurinsa ya jawo masa yau gashi abin da Allah ya bashi. Kuma mu a matsayin mu na matasa mu yi ƙoƙari mu jajirce mu taya shi, domin me? Wannan aiki ba shi kaɗai ba ne, duka ya shafi matasa ne gaba ɗaya. To saboda haka nan don Allah mu yi iyayen mu, mu tabbatar da cewa mun mara masa baya, mun tabbatar cewa Yahaya mutumin kirki ne, bawan Allah salihi ne. Kuma duk inda aka ce ga inda Yahaya yake, ya kamata a ce matasa suna goyon bayansa. Duk inda ya je, tabbatar cewa ana mara masa baya.
Saboda ba don komai ba, saboda ayyukan sa na alheri, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ni na san Yahaya cewa ba zai taɓa ba mara kunya. Allah ya sa albarka a wannan tafiya. Muna goyon bayansa. Assalamu alaikum.
Madarar Allah, ikon Allah, annabi, hasken Allah, Mustapha kai kake haskawa.
Gaskiya mun yi taro, mun gudanar lafiya, kuma kowa yana farin cikinsa da yanayin yadda wannan bawan Allah shi ma ya bashi wannan mukamin.
Hasken Allah, Mustapha kai kake haskawa.
Da kuma muna ganin insha Allahu Rabbi kamar yadda Allah ya bashi zai iya kwatanta adalci akan dukkan matasa na Nasarawa District. Da fata kuma kamar yadda shi hakimi ya yi adalci ya duba kuma ya bada riko a yanzu, to muna farin ciki da wannan, muna masa godiya, kuma Allah Ubangiji ya sa ya yi adalci kamar yadda ya fara a cikin sarautar shi baki ɗaya. Allah Ubangiji kuma ya ɗaukaka Nasarawa District da al'umma baki ɗaya na faɗin Allah Ubangiji ya sa.
Igiyar da nake kamawa. Allah, ikon Allah, annabi, hasken Allah, Mustapha kai kake haskawa.
Musamman a kanka, sako kake da shi na musamman kan matasan nan da su kwantar da hankalin su ganin cewa shi hakimin Nasarawa ya shawo kan lamarin da kan ya ba da riƙon ƙwarya
Salli ya Rabbi ala mahbubi, adadin nasu da jinnu da dawabi, salatin ya
jan hankalin
A gaskiya mun yi farin ciki domin mataki da ya ɗauka, gaskiya mun yi farin ciki, kuma matasa da dama yau da suka halarci wannan taron sun tabbatar da cewa a gaskiya shi hakimi na Nasarawa District ya mana abin da muke so, kuma ya faranta mana rai baki ɗaya.
Amma bari su
Kuma dukkan ɓangarorin biyu baki ɗaya, majority har ga Allah sun ba da haɗin kai ga wanda aka ba acting. A yanzu haka sun ba shi kuma goyon baya 100%. Kuma muna farin ciki da wannan mataki da ya ɗauka. Allah Ubangiji ya ba shi ikon kuma kwatanta adalci a kan mu baki ɗaya.
Karbe ta zuciyar nan da
Yahaya wannan mulki cikin lumana da kwanciyar hankali, kuma da kaddaran Allah kuma ya karɓa hannunsa ya sake baiwa Yahaya, kuma muna murna, muna farin ciki da su dukansu. Yahaya Nasiru.
Mu har yanzu ba mu fahimci me yasa kuke farin ciki da shi Yahaya Nasiru ya samu wannan sarauta.
Eh, saboda muna farin ciki saboda shi namu ne. Muna goyon bayansa 100%. Yadda Allah ya ba wa wancan, haka Allah ya ba wa wannan, kuma dukansu biyu namu ne. Yauwa, muna nuna goyon bayan mu da farin cikin mu. Allah ya ba shi iko riƙon wannan kujeran da kuma faranta wa matasan Nasarawa District rai da kuma nuna jajircewa akan matasan Nasarawa District da kuma nuna naci da kuma kyautatawa. Shi muke so mu ba da goyon baya akan wannan.
In na fahimce ka, kamar kun yarda da ingancinsa kenan.
Insha Allah mun yarda da ingancinsa.
Yan uwa ku sha labari, labarin annabi mai sa sururi. In ka ji kai ma ka sanar mana sauri.
Ganin cewa an ɗan samu dambarwa, amma kuma aka ce zaman lafiya zaman ɗan sarki, kuma haɗin kai shi yake samar da dukkanin wani alfanu ko a siyasance ko a ɓangaren masarauta da dukkanin.
Ikon Allah ya zabi boyewa. Allah, ikon Allah, annabi.
A'a, babu, yana kawo.
So goyon baya na dai ina so gaba ɗaya mu yi haɗin kai, kada mu tada hankali, saboda Allah lokacin da yake so yake ba da abunsa. Sannan duk wanda ya bawa kar ka yi fushi, ko ba ka ba ne? In kai fushi ya nuna ka saba masa. Don haka duk abun da Allah ya bawa ɗan uwanka sai ka nuna murnanka da farin cikinka, saboda kai ba dabaranka ne Allah ya baka ba, ba iya mulkinka ne Allah ya baka ba, ba dukiyanka ba, ba komai ba. Yawwa, yadda Allah ya karɓa ya ba wa wannan, to kai ma sai ka yi haƙuri, ka nuna masa goyon baya, ka bi shi kai ma. Yawwa, ana biyayya ne saboda abun da Allah ya yi. Kada mu ce mu ma dole za mu nuna fushin mu akan abun da Allah ya yi. Babu, ba a fushi da abun da Allah ya yi. Duk abun da Allah ya yi mai kyau ne. Allah ba ya yin mara kyau. Yawwa, nuna
A ƙarshe menene fatan ka?
a ƙarshe dai ina roƙon matasa su ba mu haɗin kai.
Ya yi kyautar ruhi, rakumi ma ya nema ya yi samuwa. In ya kira Mustapha